أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu aika da saƙo zuwa ga babban malami wanda yake mai taimakon sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama, mai murƙushe bid'a, Nasiru sunna wa qami'ul bid'a, a Sheikh Bello Yabo hafizahullah. A kwanaki akwai wani shiri da muka gabatar na musamman a inda muka aika da Malam Bello Yabo nasiha wacce take kunshe da girmamawa da mutuntawa a matsayin shi na malamin sunna, gangaren ɗaya daga cikin ɗaya-ɗayan malamai waɗanda al'ummar musulmi a faɗin duniya suke sha daga tafkin ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore musu. Malam Bello Yabo ba wai malami ne kaɗai ba a tafiyar sunna, uba ne, uba ne mai goya yara ya yaye yara su zama sun tashi suna da'awa, suna kira zuwa ga addini. A Najeriya shekaru da yawa, kusan tun kafin a haife mu, Malam Bello Yabo ya wa addini hidima, hidimar da watakila mu ba mu isa miwa addini wannan hidima ba. To sai dai kamar yadda muka faɗi, duk kamalar ɗan adam, duk baiwar da Allah ya wa ɗan adam ta ilimi ko kuma kusancin da Allah ya bashi da shi na tsoron Allah, sai ka samu akwai wani guri da za a iya cewa wannan abin ajizanci ne, bai kamata a ce ya yi wannan abu ba. Abubuwan da suka faru a 'yan kwanakin nan da abubuwan da ake ta yadawa na wani audio wanda malam da kansa ya martani, kamar yadda shi a Malam Nasiru Salisu Zango ɗan jarida ya kira shi ainihin wato ko Malam Bello Yabo a cikin wani audio da aka hada na kira. Malam Bello Yabo ɗin ya ainihin wato ko ƙaryata cewa wannan audio haka yake a tsari, a'a, an hada ne, an haɗo wani abu da shekara 7 da ta wuce aka hada da abin da ya faru yanzu. Kuma yanda shi Malam Bello Yabo ya nuna cewa matsala ce da ta shafe shi ta cikin gida, dan me za a fito da irin wannan matsala din a yada a social media? To a cikin wannan tattaunawa, ko da yake bari in sanya muku tattaunawar ku kalla, daga bisani sai mu faɗa abin da za mu faɗa insha Allahu ta'ala.
Na'am, ya fama?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara sutura.
Amin amin.
Masha Allah. Dama karmakalla ina son interview ne akan wani bidiyo da muka gani akan maganar zagi da kuma halaccinsa a musulunci da ma yadda to shine muke son ƙarin bayani akai, akramakallahu.
To malamai ya kamata ka tuntuɓa.
Akramakallahu, aka ce malamai in aka taɓa ku ai an gama.
Samu malamai. Samu malamai, kaga sai ka gabatar musu da wannan fatawa. Malamai waɗanda yake malamai ne na hakikani, sai ka gabatar musu da wannan fatawa.
Na'am.
Waɗannan abubuwa da ke yawo ga social media, wasu mutane ne kawai ke tura su.
Ok, ba malam ba ne?
Sai a haɗa kaset na shekara 7 da wanda an kai shekaran jiya, sai a haɗe su wuri guda. To kaga akwai mischief.
No, so me ya gaskiyar abin? In haka ne kaga sai mu faɗakar da mutane. Ba muryar ka bace.
A'a, ban ce ba muryata ba ce, yadda dai ake sa su har haɗawa ne ake yi sai a sa.
Yawwa.
Har haɗawa suke.
To in haka ne akar maka lawo, me matsayinka akai? Me matsayinka akai? Wace fatawa ka bayar? Ko wani bayani kai wanda za akan maganar zagi din?
Akan me? Ai na da shekara 7 da sun ka wuce ni maganar cewa manzon Allah yana zagi, shekara 7 ga karatun Riyadus Salihina. Mun gama karatun Riyadus Salihina 23 February 2014. Mun ka kammala karatun gaba ɗaya. To cikin karatun mun ka cimma wani hadisi kafin a kammala. Tun sannan ne bayanin. To yanzu don Allah akwai adalci abin da ya faru shekaran jiya a ɗauko magana shekara 7 a yi majin ɗin su wuri guda, a nuna lokaci guda an kai su? Kowace magana a aje ta mahallinta. Kowace magana a aje ta mahallinta. In tana da kyau nan za a gano, in ba ta da kyau ma nan za a gano. Haka kuma yanke ma mutum magana shi ma kaga wani nau'i ne na cin amana. Kaga daidai da shi clip ɗin na audio na zagin da wata yarinya ta yi mana nin rama, to kaga sai an ka yanke, inda an sawo shi duka da babu wata matsala ciki ne ga duk mai son gaskiya, amma sai an ka yanke. To iyaka ana yanke maganganu ko ai babu sanda magana za ta ba da ma'ana. Allah ya gafarta ma Sheikh Jafar, ya ce magana kamar tsuntsuwa ce.
Na'am.
Tsuntsuwa da ka datse
fuka-fukanta. Hello? Hello? Salamu alaikum akramakallah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Network ne akramakallah.
Eh lallai.
To ina so malam mu yi interview, me matsayinka akan waccan maganar zagin da kuma matsayinka na wannan bidiyon da aka yada?
Samu kaset, ka samu kaset ɗin da ni shekara 7 da sun ka wuce, ka ji hujjojin da na basuwa.
Eh. Wai ina nufin yanzu zan yi interview da kai ne, zan yi amfani da shi a program ɗina.
A ni ba ni interview da 'yan jarida ai.
Haba malam.
A ƙwarai ko ka taɓa ji?
A ban taɓa ji ba, amma dai akramakallahu mu ma ai sai mu ga malam baya son aikin mu kenan.
A'a ba ni so ba, ban dai kai ba.
A to yanzu me za mu yi labarin, kaga kuma ba muryar ka zai zama kamar ba mu maka adalci ba.
Labarin me?
Labarin wancan batu na zagi da batun bidiyon da aka yada, mutane suka yada, shine muke so mu faɗa musu gaskiya cewa ga yadda abin yake.
Ah to ba ka ganin ku za ku rubuta abin ku?
Eh, ai mu rediyo ne akramakallahu, ba rubutu muke ba tukunna. Rediyo rubutu rediyo ne.
Jarida ba ne. To duk abin kun haka da ba shi za ku faɗi ba.
Akramakallahu ai sai mu guje, sai mu shiga kuma faɗin kamar mun yi rashin adalci.
To sai ku bincika ku gani ya yake.
Akramakallahu akwai binciken da wuce yanzu mu tuntuɓe ka?
Abin ƙwarai kuwa to malam family affair ce, matsala ce ta cikin gida.
Shi sa muka Eh.
Wasu makiya sun ka ɗauka sun ka kai ga social media yanzu, don na kowa zama bellon mahaukata naka zuwa abin da ya faru tsakanin iyali na kuma in yi da yan jarida in faɗa musu.
Akramakallahu ai yanzu ya fito ne, shi yasa muke so A sosai ma.
Kana da mata? Madalla, shekarar ku nawa tare?
16 akramakallahu.
Kun taɓa samun saɓani?
Eh mana.
Don Allah ka taɓa zuwa ka faɗi ga rediyo kun yi saɓani da matarka an yi kaza an yi kaza?
Amma ban taɓa yi mata audio na zage ta ba akramakallahu.
Nice a'a, nice kun taɓa, ka taɓa yi ka zuwa ka zo ka faɗi?
A ai ban taɓa zuwa ba, ba mu taɓa rikicin da ya kai haka.
To ni don ka mai san mahaukaci ka ce abin da ya faru tsakanin iyali in zo in faɗi. Ai audio da ni ba ni fitar da shi, wasu sun ka fitar da shi. In kana son labari sai inda suke can su baka.
To shi ke.
Bai yi ma'ana ba ai harkar iyali ka ce wai ka yi hira da ni ka zo ka faɗi ga rediyo. Bai ma'ana ba, ko kai ka san bai ma'ana matsayinka na musulmi. Wannan audio na yi ne tsakanina da ita yarinyar, tayo na ba ta amsa shikenan. To yaya an kai ya fita wannan kuma kaga ai ba ni na fitar da shi ba.
To akan
bai zama dalili, bai zama dalili kuma a ce yanzu in taho kuma in yi bayanin abin da ya faru tsakanin iyali.
To akan makallahu mu aje wannan mu zo batun wancan da ya shafi addini, batun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shin me matsayin zagin a gurin kai, me matsayin fatawarka akan zagin da ake cewa ma'aiki yayi?
Nace ka je ka tambayi malamai, wannan fatawa in ta addini ce malamai ake wa, sai ka samu malamai tunda dai ba Bello ya ba dai an malami, sai ka samu malamai sai ka yi musu wannan fatawa. Duk abin da sun ka ba ka gama sai ka yi aiki da shi, ka faɗi ga rediyon.
Eh, ai akan labarin ka, akan ka zamu gina labarin akan makalla tunda daga gunka muka ji, shine dalili.
A'a, je ka samu malamai, addini ai ba na Bello ya ne ba kawai. Ba ra'ayin Bello ya ba kawai ake la'akari. Je ka samu duk abin da sun ka ce ma sai ka faɗi. In sun tabbatar da abin da Bello ya ya faɗi sai ka ce eh sun tabbatar, in ka sai ka ce malamai sun karyata Bello ya, Bello ya ya yi ƙarya, shi ke na ya tsara.
To na gode akan makallahu.
Madalla ya.
To duk wanda ya saurari wannan wayar da kyau zai fahimci abu biyu. Abu na farko, inda Malam Nasiru Salisu Zango ya nufa daban, shi ma kuma Malam Bello Yabo inda yake nufi daban. Shi Malam Nasiru Salisu Zango yana tambayar malam ne akan menene matsayin wato kalaman da aka ji shi malam ɗin, ko da yake shi malam ya ce ya yi bayanin ne tun wato ko shekaru da suka wuce shekara 7, to ba meye matsayin wannan fatawa ɗin a wajensa a yanzu. Malam Bello Yabo, in na fahimci bayanansa, yana nufin cewa an haɗa maganganu ne waɗanda wato ko maganganu ne aka haɗo tsohuwar magana da sabuwar magana, sannan kuma akwai abubuwan da aka yanke. Babu shakka wannan cin amana ne, kuma ɗaya ne daga cikin abubuwan da suke faruwa a wannan zamanin. Ka ɗauko maganar mutum ka yayyanke ka yayyanke ka haɗa ta tashi wata magana wacce ba ita mutum ya nufata ba. Babu shakka waɗanda suka haɗa wannan audio ɗin sun zalunce shi, kuma kamar yadda na ji ya faɗa a wani raddi da shi Malam Bello Yabo, domin na kalli raddin cewar Malam Bello Yabo ya bayyana cewar wato an zage shi ne, an ci masa mutunci ne, kuma yana da haƙƙin ya rama. Allah subhanahu wataala yana cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i illa man zulim. Allah baya so a bayyana wani mummunan kalami sai wanda aka zalunta. Kenan wanda aka cuta yana da haƙƙin ya rama. Ka gaya mutum baƙar magana yana da haƙƙin ya rama, amma kuma ya kame ɗin ya yafe shi yafi. Amma in ya rama bai yi laifi ba. To wala'alla wannan ita ce hujjar Malam Bello Yabo na ganin cewa ya cancanta ya rama irin wannan zagi da ita wato wannan yarinya ta masa. Babu shakka kalamai ne masu zafi wanda zaka je yana cewa ai dan ba mahaifinka Ko dan ba mahaifinka aka zaga ba, shi yasa ba za ka ainihin ɗauki abin da muhimmanci ba a cikin wancan bidiyo da na kalla. To wannan shine abin da shi Malam Bello Yabo yake nufi, in na fahimce shi, cewa an masa ƙarya ne, an haɗa abubuwa. To shi kuma Malam Nasiru Salisu Zango, idan na fahimce shi, shi ma yana so ya tambayi Malam Bello Yabo ne akan gaba ɗaya tal, ba wai akan abin da ya shafi iyalin Malam Bello Yabo da shi ba, ba akan wannan yake tambaya ba. A taƙaice ma shi Nasiru Salisu Zango ba ruwansa da wannan audio da ya shafi iyalan Malam Bello Yabo. A'a, shi gabar da aka yi zagi da kuma hukuncin zagin a shari'a, akan wannan yake tambaya. To amma kuma bai fito da abin fili sosai ba. A daidai lokacin da Malam Bello Yabo ya ainihin wato ko ce ainihin wato waccan fatawa ya ba da ita ne ba da shekaru 7, wannan kuma abin ya faru a yanzu ne. To Malam Nasiru ya tambaye shi, yake cewa da shi, to muna tambayar ka game da hukuncin, me matsayar ka game da shi zagin da ake faɗi. To kamata ya ce waccan fatawa ka yi ta tsohuwa, to mecece sabuwar fatawarka da ra'ayinka akan yin wannan zagi a yanzu? Wataƙila Malam Bello Abbas ya fi fahimtarsa sama da ainihin hanyar da ya bi ya masa waccan tambaya. To idan muka haɗa abin, zamu ga abin din mai sauƙi ne. Abin da na so shi Malam Bello Yabo a lokacin ya fito, babu laifi ya ainihin wato ko faɗi ra'ayinsa a wannan gurin ma ba laifi bane, duk da yake ya ba da hujjar cewa baya hira da baya interview da 'yan jarida, har ma ya ce ko ka taɓa gani na. Hakika mu ba mu taɓa gani ba. To abin da nake so in yi magana akan wannan batu shi ne, Malam Bello Yabo malami ne wanda mutum iri na bai isa ya ce zai ci saɓilarsa ba a ilmance, amma kuma shi zamiya da kuskure, komai yawan ilimin mutum yana iya samu, komai karanta ɗalibi yana iya cin gyaran wannan malami babba akan wannan kuskure da yake a kai. In ba manta ba, a ɗan uwa Malam Adam Albanin Gombe shi ma ya taɓa samun wata zamiya, ya wata magana, kuma muka aika masa da nasiha. Na yi imani ɗaya ne ni daga cikin mutanen da suka mai nasiha akan cewa wannan magana da ya ambata game da wato a aljanna za a yi abu kaza da mata, cewa ba a yi kaza da mata a duniya ba sai aljanna, da yawa an masa nasiha, kuma ya fito ya karɓi gaskiya, ya bayyana cewa saƙonni sun zo daga 'yan uwa, daga masoya, don haka ya janye waɗancan kalamai, ya ba da haƙuri. To alhamdulillah, duk inda mutum yake baya rasa zamiya irin wannan. To haka da 'yan uwa da yawa, abokan da'awa da malamai da dama, haka ake samu su samu zamiya, kuma in an gaya musu sai su ɗauka. Yanzu idan muka duba mas'alar zagi, na gaya muku Malam Bello Yabo yana da wani ra'ayi, in dai ya fahimci abu a doro na nassi na Ƙur'ani ko sunna, to matuƙar wannan abun haka yake, to fa zai ta doge ne akai. Duk in dai ka ga sauka da kan abun, to fa ta bayyana a gare shi, ko dai abun bai inganta ba, ko kuma a'a ya inganta amma kuma ashe da fahimtar da ya kuskure ce. Ina mai tabbatar muku, har yanzu Malam Bello Yabo bai fahimci, bai gamsu cewa wannan hadisi da yake kafa hujja da shi cewa Annabi yayi wato zagi ba, har yanzu bai gamsu, bai samu fahimta da take ture cewa yayi din a bisa fahimtar shi Malam Bello ba. A yau in ya gane wata fahimta daban sabanin haka, babu shakka yana iya dawa ya janye, domin mutum ne mai ƙoƙarin gina al'amuransa a bisa doro na adalci da faɗin gaskiya. To kun ga yanzu ba magana ce ta 'yan jarida su kira shi wane kira shi ba. Hatta ni ɗin da nake ba da saƙo a yanzu ba magana ce ta in ba da saƙo a irin wannan hanyar ba, magana ce ta manyan malamai sa'anninsa irinsa da waɗanda suka ɗara shi su zauna da Malam Bello Yabo a sirrance, ba irin wata hanya da wasu suke zato a zai da 'yan jarida. A malaman da suke tafiya akan hanya ɗaya sa iya zama da shi kai ko ta hanyar kira ta waya ne, wala Allah zai dawo daga wancan fahimta. Kamar da zamu ga a Sheikhul Albani yana da taraju'at wanda an yi jayayya da shi sosai, malaman Saudiya ne na ina ne sun zauna da shi, akwai abin da ya dawo daga ra'ayinsa, akwai abin da kuma har ya mutu bai dawo ba, domin shi har ga Allah iya fahimtarsa kenan, tare da cewa kuma kuskure ce. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da fatawoyin da hatta ɗalibansa Ibn Al-Qayyim yana masa istidraki, ya saba masa a waɗannan masail din. Shi kansa Ibn Al-Qayyim yana da wasu masail wanda ya saba wa malamai, yake akan wata fahimta wacce an samu wasu malamin sun masa gyara, kuma saboda shi iya fahimtar da yayi wannan shine daidai, bai da kan wannan ra'ayin ba. Akwai kuma abubuwa da yawa da ya dawo daga ra'ayinsu. Misali na game da Ibn Al-Qayyim, da ko mas'ala ta wato ko dadewa a sallah, mutum ya zo sallah ya tsawaita tsawaitawa da ta wuce kusan haƙƙi na sauƙaƙawa ɗin. To.
Amma a wajen Ibn al-Qayyim, kamar da in ka karanta Zadul Ma'ad, yana ganin irin wannan tsawaitawa din shine kyautatawa din da ake cewa na sallah, ko kuma shine hakikanin sauƙaƙawa din. Domin an ce manzon Allah wa kana yaqra'u bis 60 ila 100. To in ya tabbata annabi yakan karanta bis 60 ila 100, ya karanta aya 60 zuwa 100, kaga wannan shine takhfifin da sahabbai suke nufi. Mu kuma mutane a wajen mu shine tsanantawa. Shi yasa shi Ibn al-Qayyim bai da daga ra'ayinsa ba. To amma malamai da yawa sun masa rudud, sun masa fahimta, sun fahimtar da shi fahimtar da take sabanin haka. Amma kuma tunda haka ya gama fahimta kuma ya gamsu haka yake a wajen Allah, bai dawo daga wannan ra'ayin ba. To akwai kuma mas'aloli da yawa da ya dawo daga ainihin wato ko waɗannan mas'aloli ya koma kan abin da yake shine daidai. Saboda haka nake gaya muku, matuƙar malamai sun zauna da Malam Bello Yabo akan wannan mas'ala din, akan waccan fatawa din, in dai ta bayyana a gare shi ga gaskiya, muna kyautata masa zato zai ɗauka. A gurguje, ga duk wanda ya tsaya ya yi bincike akan wannan mas'ala, zai ga cewa mas'alar zagi, kamar wancan hadisi da ya zo cikin Sahihu Muslim, wala Allah shine hujja ta Malam Bello Yabo, hadisin na Aisha cewa wasu mutane sun shiga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, fa kallabahu bi shay'in fa aghdabahu fa sabbahuma wa la'anahuma. Wasu mutum biyu sun shiga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, suka yi masa wata magana da ta fusatar da shi, sai annabi ya zage su ya tsine musu. To wannan hadisin da ire-irensa, ko kuma a ce wani sahabi ya zagi ɗansa cewa fasabbahu sabban shani'an ko makamancin haka, yayi zagi wani sahabi, duk idan ka haɗo wa'annan nusus, ya zama wajibi a bambance tsakanin zagi da ashariya a wajen Bahaushe. Haka a wajen Balarabe, zagi baya ɗaukar ma'anar ashar wadda Bahaushe kira da ashar, wacce zaka ji ana ambatan al'aura, ana ambatan batsa a ciki. Duka mun yi ittifaqi akan haramcin mutum ya riƙa furta kalaman da suke ainihin wato ko kunshe da batsa da ainihin wato ko abubuwa, musamman mace ta saurari irin waɗannan kalaman. Mun haɗa akan wani, tunda wasu suna cewa arrafathu, kamar yadda zo a hadisin Abdullahi dan Abbas a hajjin da ya je, a inda ya rera wasu baituka waɗanda waɗannan baitukan suna siffanta wani abu na kamar jima'i haka da Gazali. Wani ya ce a tarfathu wa anta hajjan, sai yake cewa ai arrafathu ma zukira ko ma qila inda nisa. To kaga idan muka duba wannan, za mu ga cewa mutum ya fito ya faɗi maganganun da kalamai ne da suke kunshe da ambatan al'aura a cikin zagin, abu ne da zai bayi ga mata su ji, kuma hakan bai dace ba. Amma in namiji ne ya ji wasu kalamai a bakinka a wata siga ta karantarwa, to wannan sun ce ba rafasu ba ne a bisa fahimtar shi Abdullahi dan Abbas. To saboda haka dole ne a tantance tsakanin wannan. Zagi a wajen Larabawa, idan suka ce asabbu, shine ka riƙa gaya mutum kalamai munana, kamar ka cewa mutum shashasha, sakarai, dolo, mara wayo, duk wannan zagi ne. A wajen Larabawa sukan amfani da irin waɗannan kalmomi. Kakan iya cewa mutum amma kai jaki ne, amma kai dai dabba ne, to waɗannan su ne zagi ɗin. Kalamai masu kaushi wanda za su sa mutum ya ji ba daɗi. Amma a shari'a wacce take kunshe da kutun kutun subhanallah, kalamai na zagi irin waɗannan wanda za a ambaci al'aurar uwa, a ambaci ta uba, a haɗa, na faɗi wannan bai halatta ba a shari'ar musulunci, kuma ba a taɓa ji a bakin wani daga cikin zaɓaɓɓun mutane ba, wato annabin Allah ko sahabbai. Saboda haka muke nasiha ga malam, Allah Ubangiji ya bashi ikon sakkowa da kan waccan fatawa, duk da yake a bayaninsa ya bayyana cewa tsohuwar fatawa ce, amma har yanzu bai sarraha ra'ayinsa ba. Wala Allah malam ya ga cewa rashin tattaunawa da shi Nasiru Salisu Zango a wannan lokacin shi ya fi zama maslaha, kasancewar a ainihin wato ba hurumin ɗan jarida ba ne ya zo ya shiga cikin irin wannan batu. To amma kuma shi ɗan jarida ma Nasiru yana ganin cewa tun da zancen ya bazu a duniya, kamar yadda na gani a wani rubutu da yayi, ya kamata a ce malamai su yi magana akai. Domin in ban manta ba, malamai mu na sunna da yawa sun wa Abdul Jabbar dan gidan Nasiru Kabara raddi akan cewa ya kunduma a shari'a a masallaci. Ana faɗin haka, kaga kenan ashar ɗin ba alkhairi ba ne ba. To shi yake ganin me zai hana shi ma malam a ce an shiga an yi magana. To kuma rashin ba a yi magana da bai ga cewa ya dace a ce ya kira. To koma dai menene, mu muna cewa ko da Malam Bello Yabo yayi kuskure a nan, to alkhairansa dubu sun shafe wannan kuskuren, Allah Ubangiji ya fi masa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa Malam Bello Yabo wannan sako ya je wajensa, ya kuma ba shi ikon karɓar wannan nasiha da gyara wancan batu. Sannan su ma waɗanda suka zo suna yaɗa wannan abin su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Wanda ya je ɗauko wancan rekodin waɗanda suka yi suka harhaɗa, wanda bai ma san an yi ba, su sani za su hisabi da shi ranar gobe alkiyama. Kuma wallahi sai Allah ya tuhume su akan sun yaɗa. Daidai yake da ka ɗauki sirrin mutum ka yaɗa, kai daidai yake da gulma, ka yi magana da mutum Ba tare da ya sani ba ka je ka haɗa a duniya, wallahi duk inda zancen ya je a duniya hukuncin gulma ake rubuta muku. Barin ba ku misali, ni ne na yi wani abu, ni da kai, daga ni sai kai muka yi wannan maganar, sai ka je kana faɗi, ban san kana faɗi ba. Me wannan? Shin wannan ba shine gulma ba? Duk wanda ka gaya wa shi ma ya je gaya wani, duk zancen nan da za a yaɗa a duniya alhakin gulmar yana dawo wajen ka ne. To yanzu duk abin da za a faɗi akan Sheikh Bello Yabo game da wancan audio da wancan ya yaɗa, wallahi alhakin yana komawa kan wanda ya yaɗa na farko. Innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu lu'inu fid dunya wal akhirah. Masu so su alfasha ta yaɗu a cikin masu imani, an tsine musu a duniya da lahira. Sannan saboda sharri ma sai aka datse wani gun aka hada da wani gun. To ya kamata a ji tsoron Allah. To gaba ɗaya dai muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.